Wato akwai bidiyo da na yi jiya akan issue ɗin da ya shafi lalacewar tarbiyya da kuma harkar fina-finai, wanda na faɗi wani abu wanda waɗansu ya kamata a ce sun fahimci saƙon. Amma saboda wataƙila adawarsu da 'yan fim ɗin, wanda duk muna da wannan adawar, amma ba zai hana mu faɗi gaskiya ba, sai suka yi ta waɗansu maganganu daban. Abin da nake so mutane su fahimta, ba da'awa muke akan cewa harkar fim ta zama daidai ba. Abin da muke da'awa shine akwai abin da idan ka ga ana yi kuma akwai ɓarna guda 100 a ciki, idan ba za ka iya hana wannan abin gaba ɗaya ba, to ka zo ka yi ƙoƙari ka rage wa ɓarnar yawa ta dawo 50, kai ko 90 ta dawo ka rage 10, ka bai musulunci gudunmawa. Ina fatan 'yan uwa su fahimci wannan. Kuma lalacewar tarbiyya a yanzu ta wuce mu tsaya kallon 'yan fim muna cewa laifinsu ne. Abubuwan da ake a gidajen yanzu fa kana kallo, akwai kawalai maza, 'yan fim ne? Kaga ba 'yan fim ba ne. Kuma ba a fim suka koya? A'a, dama akwai kawalai. Yanzu akwai kawalai mata, kai yanzu akwai mata waɗanda a gidan aure suke, amma gidansu ya zama gidan da ake zuwa su ba da ɗaki a yi wani abu a fito. Ko kuma akwai wata mace babba ta zama kawaliya, kuma wataƙila ma mata aure ce, ita take haɗa, ita take tare da 'yan unguwa, ta sami yarinya 'yar shekara kaza kake so, ta tura ma inda kake so. Wannan ba fim bace ba. To duka kuma duk wanda ma a yanzu ma sai mu ce idan ka fito ka ce 'yan fim sun watsa ma tarbiyyar yaro, to sai mu ce da kai, to kai me yasa ka bar tarbiyyar yaronka a hannun 'yan fim? Ya kamata ma a ce kai tarbiyyar yaronka ba a hannun 'yan fim ka bata ba. To amma duka ba wannan ba, tunda fim iya da laifuka da mu mun gamsu, kowa ya haddace na faɗa, na yadda kurakuran ma da ake a ciki sun fi yawa. Dan kawai wani ya ce a ai kaza kaza, to kun ji na ce kurakuran ma sun fi yawa. Amma yanzu in ka duba abin da ake a unguwarku da layinku da 'yan matan unguwarku da garinku da kaza, abin nan ya wuce mu tsaya muna ta magana akan 'yan fim. Sannan abin da za na kafe wannan hoton a bayana, misali nake so na yi da shi. Yanzu ƙasar Qatar, ƙasar musulmi ce, Qatar ƙasar musulmi ce. Maimakon su koma suna sukan bal, suna zagin bal, sai suka shiga ciki. Kowa ya ga gudunmawar da suka bai musulunci. Ashe za ka gane cewa akwai abin da in ba za ka iya hanawa ba, to shigo ciki ka ɗan ba da gudunmawa ka gyara. Qatar ta yi kaɗan ta hana ai bal, sai ta shiga cikin bal ɗin. Kowa ya san ta yi wani abu, ta sa an musulunta, an yi kaza, an nuna musulunci. Saboda haka kaga kenan akwai abin da shiga ciki kake yi ka ba da gudunmawa sai a ragewa abin kaifi. Amma yanzu Allah mun tuba, idan ka kalli abin da yake faruwa a society ɗinmu, abin ya wuce tunanin mutum. Abin ya wuce ma duk yanda mutum yake tunani. Yanzu ka yi misali, ai na ba da misali a bidiyon. In ka duba abubuwan da suke faruwa yau, za ga wani abin ma sai dai 'yan fim ɗin su gani a cikin mutanenmu a unguwa, sai su je su yi fim a kansa. Yanzu an wuce fa matakin a yi abu ka ce a gun 'yan fim aka koyo. Yanzu 'yan fim ɗin an kai matakin da wani abun a cikin al'ummarmu zai faru a gaske, sai su ɗauka su je su yi fim ɗin a kai. Kai kuma sai ka yi tsammanin su suke koyar da wannan abin, mu muka ba su ma topic ɗin. Wannan magana fa kowa san haka take. Kai ne baka sani ba, wani abin da suke yin fim ɗin da shi a gun ba suka samu topic ɗin fa. Amma saboda abin ba a unguwarku ya faru ba, suka zo suka kwaikwaya, sai ka ɗauka su suka fara yin abin, sai ka ce ka ga sun koyar da kaza. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka abin da muke magana, wannan maganar da muke yi, kowa ya sani ko gobe in aka samu wani ɗan fim ko wata 'yar fim ta zo da wani layi miraran wanda ya wuce wanda aka saba gani, an san ina cikin wanda da wahala a ce ban yi bidiyo a kai ba, kuma mai zafi ba mai sanyi ko lahi ba. Ni da nake neman sulhu a harkar social media. Sulhu na da kai ɗaya ne. Sulhu na da kai ɗaya ne, ka yi haƙuri ka koya kanka san gaskiya. To zan faɗi gaskiya. Shikenan mun sulhunta. Amma muddin ka ce kai an faɗi gaskiya kai a duniya ranka ya ɓaci, to ni har abada ka yi ɓacin rai da ni. Wannan shine kawai. Wannan shine kawai.
Amma ba yanda muka ɗauka gaskiya, yau in mutum ya faɗi gaskiya wacce ta yi ma daidai da abin da kake so, sai ka ce ai ina da kai wani akwai faɗin gaskiya. Ko ban ya taɓa abin da bai maka ba, yau dai gaskiya mun saba da kai. A to kai zaɓar gaskiya kake sai wacce ta yi maka. To wannan kai ka sani, za ka yi wa Allah bayani. Za mu faɗi gaskiya sai ga abin da yake akwai, saboda in ba tsaya mun fahimci wannan abin ba fa, maimakon ga inda ɓarnar take mu gyara, sai mu tafi muna ta sukar wani guri wanda akwai abubuwa irin wannan. Na yi misali jiya, na ce muna cewa matan 'yan fim sun fi kuɗi akan mazan. To kaga ba mazan 'yan fim ne suke ba su kuɗin ba kenan, wasu maza ne wanda ba 'yan fim ba. Kaga ahe akwai waɗansu maza wanda ba 'yan fim ba wanda suke ba daidai ba, su suke biya matan 'yan fim kuɗi har suka fi mazan 'yan fim kuɗi. Kaga dai akwai irin wannan abubuwan. To maimakon mu zo mu yi wa'azi ga 'yan kasuwanmu da suke ba su kuɗin, sai mu je su muna zagin su mun saki 'yan kasuwarsu. To ya kenan?